Najeriya, ƙasar da ta fi yawan jama'a a nahiyar Afirka, na fama da ɗaya daga cikin mafi munin matsalar jin ƙai da ta taɓa fuskanta: yunwa, talauci, rashin abinci mai gina jiki. A cewar rahoton Nigerian Development Update da Bankin Duniya ya fitar a watan Oktoba, mutane miliyan 139 ne ke rayuwa cikin talauci a shekarar 2025. Duk da cewa gwamnatin tarayya ta yi watsi da wannan ƙididdiga, tana cewa sauye-sauyen da ta yi a ɓangaren tattalin arziki na haifar da sakamako mai kyau. Aminiya ta gudanar da bincike don gano gaskiyar rayuwar 'yan Najeriya a birane da ƙauyuka. Sakamakon binciken ya bayyana mummunan tasirin yunwa, inda wakilinmu ya samu damar shiga cibiyoyin kula da rashin abinci mai gina jiki da Ƙungiyar Likitoci ta Duniya MSF ke tallafawa a Kano da Maiduguri. Rahotanni sun nuna 'yan Najeriya sama da miliyan 30 na fuskantar barazanar matsanancin ƙarancin abinci. Tsadar kayan abinci da rashin tsaro da sauyin yanayi da kuma janye tallafin ƙasashen waje ya sa miliyoyin 'yan ƙasar na kwana da yunwa. Matsalar yunwar ta kawo yaɗuwar matsalar rashin cin abinci mai gina jiki har ta kai ga ana kwantar da fiye da mutum guda a gadon asibiti guda a lokaci guda, a yayin da jami'an lafiya a asibitoci ke fama da majiyyata. Baya ga ƙarancin abinci, miliyoyin yara a Najeriya na fama da rashin isassun sinadarai da bitamin, inda kimanin yara miliyan 2 ke fama da rashin abinci mai gina jiki, a cewar Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF. Wani magidanci mazaunin unguwar Sabon Gari a Kano, Malam Mustapha Ismail, ya je kasuwa domin yi wa iyalansa cefane, amma tsadar kaya ta sa bai iya sayo komai ba sai rabin mudun shinkafa, wanda da wuya zai ishe shi da matarsa da 'ya'yansu. Malam Mustapha mai gyaran keke ba wani kuɗin kirki yake samu daga sana'ar ba, yawanci da ƙyar yake samun abin rayuwa, galibi kuɗin da yake samu bai fi 1,500 ba.
Nan mai gurasa sai dai ya biyo ni bashi. In ya bani gurasa guda biyu nake ci 500. To yanzu wataran a yanzu haka ma akwai mai bi na 500 har yanzu ban bashi ba. Yanzu ina samun 1,100, da 2,500 nake samu, amma yanzu 1,500 nake samu. Shi ma a hakan sai na ɗan yi bige-bige na su kwali, in na haɗa zan je wajen masu nauyi a auna sikeli a bani kuɗi na, sai in zo da haka da haka nake samu. Ɗan bige-bige na nake samu. Gwagwarmayar da nake shine yanzu ina samun shinkafa lokaci da sauƙin da ta yi shinkafa shine nake siyan da safe a kullum dai in siyi kwatan shinkafa 750, in siyi maganin sauro ₦50, 800, in siyi wake, ko kuma in waken ya samu in siya, in kuma bai samu ba in ƙyale shi, sai kuɗin cefane da zan bayar 300. A haka dai kuɗin har na samu na iya dawowa kasuwa. A ni in dai da kuɗina ne gaskiya, sai dai kasuwa ta yi kyau na ɗan samu ciniki shine nake ɗan ware kuɗi in siyi nama, amma gaskiya kafin na siyi nama ana jimawa, sai in fi wata 5 ban ci nama ba.
Rayuwar ta yi daidai da yadda wasu miliyoyin 'yan Najeriya ke rayuwa, inda kuɗin da suke samu baya iya saya musu lafiyayyen abinci mai gina jiki, saboda haka yawancin abincinsu gari ne ko nau'in tuwo. Rahama mai shekaru 2 'yar Malam Mustapha ce da ke fama da rashin abinci mai gina jiki, tana kwance a cibiyar kula da lafiya matakin farko PHC da ke Unguwa Uku. Ƙungiyar Likitoci ta Duniya MSF take tallafawa. Kafin a kawo Rahama asibitin Unguwa Uku, sai da iyayenta suka kai ta wasu asibitoci guda huɗu, amma ba a karɓe ta ba saboda sun cika babu wuri. A Unguwa Uku ma sai da suka yi mako guda kafin ta samu gado a wani ɗaki da ke cike maƙil da marasa lafiya.
Saboda tsabar cikar ɗakin, akwai gadon da mutum huɗu ne ke amfani da shi, wasu jarirai biyu da uwayensu. Rahama, wadda ke dogaro da na'urar iskar oxygen da nasarar jinya ta shafe kenan a gadon asibiti, duk da likitoci sun ce tana samun sauƙi, amma mahaifiyarta Rukayya Ibrahim na fargabar cewa idan aka sallame ta, iyayen ba za su iya saya mata nau'o'in abincin da likitoci suka bayar ba.
Min cewa aka yi tamowa ce, amma ita wani sinadari ne babu a jikinta. To shine suke nema ta samu sinadarin a jikinta. Ita ba tamowa ba ce ba, wani sinadari ta rasa a jikinta. Gaskiya da komai ya fi sauƙi, amma yanzu rayuwa ta yi tsada. Da komai za ka same shi cikin sauƙi, amma yanzu komai za ka siya da tsada. Wani abu in baka da shi dole kai haƙuri, yaya za ka yi? Da da yanzu gaskiya ba ɗaya ba ne ba. Yanzu komai ya fi tsada. Da kuma muna samun abu da sauƙi, komai za ka same shi baja-baja, ka ci abin da kake so.
Wani abu da wani abu a cikin abubuwan da muka lissafa wanda ake ga suna gina garkuwar
jiki, kamar wake haka, to da kamar irin su kifi ko nama haka. To kaga da an fi samu, ba kamar yanzu da rayuwa ta sauya ba. Da za a samu a ci, amma yanzu gaskiya a kaso biyu in ka samu ɗaya to ka yi babbar sa'a da ka samu.
Wasu iyaye da suke cikin irin wannan hali sun bayyana yadda ƙarancin abinci ya shafi 'ya'yansu a yayin da suke fama da matsalar tsadar rayuwa. Wasu iyaye da suke cikin irin wannan hali sun bayyana yadda ƙarancin abinci ya shafi 'ya'yansu a yayin da ake fama da tsadar rayuwa a ƙasar. Izaja Mustapha, wadda ɗanta ke fama da rashin abinci mai gina jiki, ta bayyana yadda take faɗi tashi a sakamakon talauci.
To ban san da wani asibiti ba, mun sha wahala kafin mu zo nan. To sai da muka zo nan aka ƙara mai ruwa, kwana 2 ane mai ƙarin ruwa, sannan ya samu ya ɗan farfaɗo. Kuma da suka auna shi suka ce matsalar jinyar da ya kamu da ita, har ila ya kamu da wata cuta wacce baya son ya ci abinci, ita ce ake kira cutar tamowa. Baya cin abinci kwata-kwata, ruwa ma da kyar nake bashi. Amma dai yanzu cikin hukuncin Ubangiji ya samu yana shan ruwa, madarar da suke bayarwa wadatacciya, ko da yaushe aka bashi yana shanyewa duka. Sun tambaye ni ina bashi kifi, kamar ina bashi wake, ina bashi abinci da alayyahu wadatacce, ina mai girki da manja wadatacce. Na ce a'a, gaskiya ba na bashi kifi. Ni ina kira ga hukuma ta taimaka wa talaka, ta tallafa masa saboda ƙuncin rayuwa. Ko a kwanakin baya da na shiga ƙunci na rashin jari, na kai wata sai in rufe kwana 30 ba da ko naira 5 a ɗaki. Yara na za su tambaye ni kuɗi, na ce musu ba da shi, su yi kuka, raina ya ɓaci, ni ma na yi kuka. Haka shine yake damuna. Idan da hali a taimaka wa talaka ko ta hanyar jari ne ya samu ya rinka sana'a, ba sai ya dogara da iya mijinsa ba. Saboda mu mafi yawanci mazan mu 'yan tashi ne, ba sa gida. Lokacin da yaro zai buƙaci abu, baban shi yana can, idan ma ba waya ce da kai ba, bai ma sani ba. Damuwa kai zai zo ya nuna wa, kai kuma baka da kuɗi, baka da halin da za ka yi wa yaro. Kaga damuwa sai ta zama biyu, shi yana cikin damuwa baka yi masa ba, kai kana cikin damuwa don baka da shi ne baka yi mai ba.
Yaro idan yana son abu, ke zai tambaya, idan ba ki da shi yaya za a yi, in ji Malama Izaja Mustapha. Malama Hauwa ta ce likitoci sun rubuta wa 'yarta abinci masu gina jiki bayan an sallame su, amma tana tsoron cewa ba za su iya saya ba. Ta ce gaskiya ba zan iya sayan wasu daga ciki ba saboda rashin kuɗi. Mijina talaka ne, kuma muna da 'ya'ya da yawa. Koko nake ba wa ƙananan idan na yaye su, ko idan na samu ƙarancin nono, ko idan na samu ƙarancin ruwan nono. Lantana Jibrin ta ce 'yarta Shema'u Jibrin mai shekaru 2 da ke fama da tamowa ta kwana 13 a cibiyar lafiya a matakin farko da ke Unguwa Uku, wadda MSF ke kula da ita. Ta bayyana cewa a ƙauyensu da ƙyar Suka samu. Ta bayyana cewa a ƙauyensu da ƙyar suke samun lafiyayyen abinci mai gina jiki. Tuwo nake bata ko shinkafa ko taliya, ba na iya saya mata kifi ko nama, a cewar Malama Lantana. Unguwa Uku PHC ta yi cikar kwari, inda ake jinyar marasa lafiya kimanin 200 maimakon 120. Manajan ayyukan lafiya da ke kula da sashen ƙungiyar likitoci ta duniya MSF a cibiyar, Dr. Arinze Osigwe, ya bayyana yadda suke fama. Akwai wata yarinya da uwarta ta kawo ta daga nesa sosai, kuma mafi yawan tafiyarta ta yi ne a ƙasa saboda rashin kuɗi. Sai da ta yi kwana 2 kafin ta iso wannan cibiya. 'Yar ta fi sati 2 tana fama da rashin abinci mai gina jiki. Abin takaici, ko da suka iso nan babu abin da za mu iya yi domin ceto 'yar. Kai tsaye yunwa na haddasa rashin abinci mai gina jiki, tunda abu ne da ya shafi yawan abinci da kuma ingancinsa. Wannan dole ya zama kowannensu ya wadata. Saboda haka cin zallar gari babu ganyayyaki da sinadarin bitamin da sauran ajujuwan abinci ba zai taimaka ba, dole sai an samu abinci mai yawa kuma mai inganci da ya kamata. Idan akwai yunwa ko abinci ya yi, dole ingancin sama ya gaza. Wannan shine alaƙar yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki, in ji Dr. Arinze. MSF na da cibiyoyi biyar a Kano. Daga watan Janairu zuwa watan Agustan 2025 sun kula da yara 26,000 masu fama da rashin abinci mai gina jiki. Daga ciki aka kwantar da 5,533, wasu 469 kuma suka rasu. Wani mai kula da ma'aikatan jiya, Nasir Muhammad, ya ce yanzu wata 3 kenan muna samun ƙaruwar marasa lafiya. A makon da ya wuce mun kwantar da yara sun kai 1,000 masu tamowa a Unguwa Uku PHC kaɗai. Shirin Abinci na Duniya WFP ya ce 'yan Najeriya miliyan 30.6 na fuskantar barazanar rashin abinci, wanda masana suka ce yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da rashin abinci mai gina jiki. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa kashi 51.9 na yara a Kano a tsamure suke saboda rashin abinci mai gina jiki. A martaninsa, Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano Ibrahim Waiya ya ce an bullo da shirye-shirye don magance matsalar yunwa da rashin cin abinci mai gina jiki a jihar Kano. Baya da ware kimanin naira miliyan 500 da aka yi kwanan nan domin magance matsalar, an bullo da tsarin abinci mai gina jiki na shekara 5 daga 2025 zuwa 2030, saboda ba za mu yi yaƙi da talauci ba da yunwa sai idan an tallafa wa mutane, wanda hakan ke cikin abubuwan da gwamnatin ke yi a kowane wata. Duk wata gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf tana bayar da tallafin kuɗaɗe ga mata 5,200, in ji Ibrahim Waiya. Amma duk da haka magidanta irin su Malam Mustapha suna fama da talauci da yunwa. Kimanin mutum miliyan 4.6 ke fuskantar barazanar ƙarancin abinci a jihohin Borno da Maiduguri da Adamawa da ke yankin arewa maso gabas, inda rashin tsaro da sauyin yanayi ke ta'azzara. Matsalar yunwa da talauci ta fi muni a Borno sakamakon rikicin ta'addanci na shekara 16 wanda ya sa wasu mazauna suka koma yin bara domin samun abin rayuwa. Kaka Jakolo mai shekaru 70 ta zama 'yar gudun hijira inda take yin bara bayan ta rasa duk abin da ta mallaka a wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai a ƙauyensu da ke Jere. Tsadar rayuwa da yankewar tallafin ƙasashen waje ya ƙara jefa 'yan gudun hijira irin ta cikin ƙunci. Bayan faɗuwar rana, Kaka Jakolo takan koma cikin bacen da take zaune a yankin Bulabulin bayan gwamnati ta rufe sansanonin 'yan gudun hijira. Haka sauran dubban mutane irin ta suke faɗi tashi na neman abin rayuwa a wannan yanayi na tsananin talauci da yunwa. Sadakar abinci nake karɓa daga manya da yara, duk abin da 'ya'yana mata suka yi bara suka samu tare muke ci, idan ya ƙare mu kuma sai mu sake komawa bara. Na fi wata 3 bana fitowa saboda rashin lafiya.
Yau na fara fitowa, zan ci gaba da yin bara bayan na samu sauƙi. Duk taro sisi da na samu zai kawo min sauƙi. Na ji ƙarar harbi a Malai kusa da Golori, amma ba ni da ƙarfin guduwa, sai ɗan uwana ya sa aka ɗauke ni zuwa wani wuri aka gina min bukka. Sa'an nan na zauna a gidan surukaina da ya rasu aka sayar da gidan aka raba gado, da aka buɗe sansanin 'yan gudun hijira kuma sai na koma can da zama, in ji Kaka Jakolo. A 'yan gudun hijira da ke sansanin Almiskin sun ce shekara 2 rabonsu da samun abincin tallafi. Gwamnatin jihar Borno ta rufe duk sansanonin 'yan gudun hijira, ta mayar da hankali kan mayar da mutane garuruwansu. Malam Muhammad Aji mai shekaru 55 mai 'ya'ya tara ya ce rabonsa da cin abinci tun jiya, kuma har yanzu ba mu da abin da za mu ci idan ba wani ikon Allah ba, ba za mu ɗora tukunya ba, kuma akwai mutane da yawa a irin wannan hali.
Sunana Muhammad Ajimodu, yara na guda bakwai, mata biyu, da mu a gidana mu 10 ne. Halin da muka ciki wannan da illa Allah ne zai saka mana, in ba ka ba hali muna cikin hali kakani kakai. Yanzu haka in ba Allah ya fore mana ba, nan da zuwa an jima abin da za mu fura wuta ma babu. Ba ni kare ba, irin mu da yawa ne gidan nan. Da muna fita muna yi bare baren mu, muna dawo, muna fita muna dawowa. In mun fita yaran miji matasa na haka, Boko Haram zai kama su, zai fita daga miliyan 5, miliyan 3, miliyan 4. Akwai wani dan uwanmu ana an kama sun buwai miliyan 7 suke nema. Ina za mu yi mu samu miliyan 7? Muna da 100,000 ma za mu yi mu je mu yi kasuwa mu ko za mu je kasuwa, za mu je mu yi haka. Ba ma fita, in mota miji ba za bari ba. Sai matan mu ne za su je su yi kale kale, a kawo su yi aikin ma mutane, a kire kayan miya a zo a sayar, mu samu biskin mu shiga mu ci. In ba haka ba, ba mu da halin da za mu yi mu samu wani abu. Yau kwana 5 nan ba fura wuta a gidana ba. Abin da an kawo ma ba zai ishe mu ba, shine za mu je za mu saya ko garin kwaki mu zo mu kada mu ci mu kwanta. Lokacin da a cikin yau shekara 3 ko 4, soji gwamnati ya taimako an kawo shinkafa da miya abu nan, bayan haka ba taɓa kawo wani abu ba. In na samu naira 1,000, 1,500 hakan nan bare in na samu ko a gun mutane zan iya roƙa na kawo na basu. In ba haka ba, ba abin da zan iya na yi na kawo wani abu a cikin yanzu haka.
Da yake bayani kan matsalar da kuma matakan da gwamnatin jihar Borno ke ɗauka domin magance matsalar, Dr. Baba Kura Mamman ya ce gwamnatin Borno ta tashi tsaye wajen ba wa manoma tallafi da ya dace don su yi noma, ciki har da ba su jami'an tsaro su raka su zuwa gonakinsu da kuma tanadin jigilarsu. Motoci kan kai su sannan su jira su ɗauko su su dawo da su, wanda hakan ya taimaka wajen inganta tsaro. Bara idan mun lura an samu matsalar ƙarancin abinci, amma bana yankin noman ya ƙaru da aƙalla kashi 80 cikin 100 a cewar Dr. Babakura. Ma'aikatar noma ta tarayya ta ce Najeriya na da ƙasar noma da faɗinta ya kai hekta miliyan 73, amma hekta 40 ake nomawa. Duk da wannan ɗimbin albarkatun ƙasa, ya Najeriya za ta samu wadataccen abinci? Wani masanin ci gaban tattalin arziki Dr. Emeka Okengu ya ce idan muka san yawan mutanen da za mu ciyar da irin abincin da za mu samar da inda za su noma, to sai mu yi amfani da wannan hekta miliyan 70 na ƙasar noma yadda ya kamata, a tsara yadda za a samar da kowane abinci da kuma wurin da za a noma. Shin a takarda kawai aka samu tashin farashi? Duk da cewa hauhawar farashin kaya a Najeriya ya sauka zuwa kashi 21.98% cikin ɗari a watan Yulin 2025 daga kashi 34.8 cikin ɗari da yake a watan Disambar 2024, har yanzu 'yan ƙasar na fama da tsadar rayuwa. Ko me ya jawo hakan? Dr. Sambo Ingawa masanin ci gaban tattalin arziki ne, kuma ya ce.
Akwai matsaloli da dama, ɗaya daga ciki ita ce matsalar abinci wanda ke haddasa hauhawar farashi da ke kawo cikas ga samar da kayayyaki, wanda a ƙarshe yake hana ci gaba a fannin tattalin arziki. Saboda haka matsalolin da suka fi shekara 10 suna addabar ƙasar nan su ne sanadiyya. Idan har mafitar gaggawa za ka samar domin magance wannan matsala, to ba za ka ɗore ba. Matsalar za ta sake dawowa, in ji Dr. Sambo Ingawa. Muna da shirye-shiryen tallafi. Ma'aikatar Jin Ƙai da Rage Talauci ta Tarayya ta ce tana aiki da gwamnatocin jihohi domin magance matsalar ƙarancin abinci. A wata hira ta musamman da wakilinmu, ƙaramin minista a ma'aikatar Dr. Yusuf Tanko ya ce sun bayyana damuwar shugaban ƙasa kan matsalar yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki a Najeriya. Muna da muhimman wurare da muka magance matsalolin yunwa da talauci da samar da ayyuka. Idan ka sama wa mutum aikin yi, ka sama masa hanyar samun abinci, shi da kansa zai yi abin da zai kawar da yunwarsa. Shi ya sa muka ɓullo da tsarin tallafin zuba jari wanda shugaban ƙasa ke so mutane miliyan 15 masu ƙaramin ƙarfi su amfana da naira 25,000 sau uku, wato 77,000. Zuwa yanzu iyalai miliyan 8.1 sun samu kashi na farko ko na biyu, wasu ma na uku, kimanin naira miliyan 340. Wasu za su yi jayayya, amma nan gaba kaɗan za mu fitar da alƙaluman da 'yan Najeriya su gani, in ji minista. Da aka tambaye shi me gwamnati ke yi don magance matsalar rashin abinci mai gina jiki, Dr. Yusuf ya ce shugaban ƙasa ya sahale ya bayar da tallafi. A matakin gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa ya ba da izinin tallafi wanda zai samar da sinadaran abinci masu gina jiki, magunguna da sauran gudunmuwa. Nan gaba kaɗan za mu tabbatar da rabonsu cikin adalci, musamman a jihohi 11 da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki da kuma 'yan gudun hijira ta fi muni. Misali, nan ba da jimawa ba ƙungiyar ECOWAS za ta samar da kuɗi dala miliyan 2 domin tallafawa samar da abinci, musamman masu samar da sinadaran gina jiki ga yara masu fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki da sauransu a wurare da dama, in ji minista. Duk da waɗannan tabbaci, miliyoyin 'yan Najeriya na fama da yunwa. Matsalar ta fi muni a jihohi irin su Borno, Adamawa, Yobe, Katsina, Sokoto, Kano, Kebbi da Zamfara, inda dubban ɗaruruwan yara ke fama da rashin abinci. A watan Agustan 2025 an raba naira tiriliyan 2.22 a asusun tarayya a tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, amma duk da haka al'umma na fama da rayuwa cikin ƙunci, lamarin da ke haifar da tambaya game da gaskiya wajen gudanar da dukiyar al'umma a ƙasar, wadda ake wa laƙabi da giwar Afirka.